Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi hiding ɗin applications ɗinku ko kuma sensitive materials ko kuma folders a cikin Android, musamman ma Infinix, Tecno da kuma Itel. Wannan applications ɗin yana a cikinsu, ma'ana inbuilt ne, an riga an yi design ɗin launcher ɗinsu da wannan applications ɗin. Amma don Allah kafin mu ci gaba, kada ku manta ku yi subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa. Ya zamanto da zarar na aza wani sabon bidiyo za ku sani. Yauwa. To yanzu bari mu shiga cikin bidiyon. Abu na farko da za ku fara yi, za ku yi long press. Idan ka yi long press, za ka diba a gehenka na dama, ga shi nan menu. Idan ka taɓa menu, za ka zo hide apps. Idan ka taɓa hide apps, za ka ga ya nuna maka ka yi typing ɗin password. To shi wannan kalar security ɗin yana amfani da hash hash guda biyu, sannan kuma da lambobi guda huɗu, duk waɗanda kake iya sawa. Misali, ni na sa ##5522. Kun ga ya buɗe. Ko da ma na riga na ajiye wasu applications ciki, in kana so za ka iya fitar da applications ɗin ta hanyar taɓa wannan dot ɗin guda uku da yake gefen dama. Kun ga na sa, na taɓa, ga shi nan. Misali ina iya marking ɗin alert, sai in yi export. Ma'ana da na yi export, ya bar wannan wurin ya koma can. Kun ga idan na yi minimizing, ai za ku ga ga shi ya hito lahiya lau. Sannan kuma idan na ga dama zan iya komawa in yi long press, sannan menu, sannan hide app, sannan in sa password ɗin da na gaya muku guda huɗu, sannan kuma sai in sake adding ɗin applications ɗin. Ga shi na riga na sake adding. Idan kuka diba za ku ga kuma applications ɗin, za ku ga application ɗin ya riga da ya hita. Ga shi za ku ga ya riga ya hita. Yauwa. Wannan shi ne abin da nake son in gwada muku a yau, shi ilimin da nake son in muku sharing. Allah kada ku manta ku yi min subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa, ya zamanto da zarar na ɗaura wani sabon bidiyo za ku samu damar sani. Yauwa, na gode ƙwarai sai kuma.